Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da shigowa sashen Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman, kuma kamar yadda aka saba a yau ma ina tare da abokiyar aiki Shirinmu na wannan lokaci zai karkata ne ga al'amuran da suka shafi al'adu, amma a zango na farko, ko kuma in ce a karo na farko, za mu fara leƙawa madafa domin jin abin da Fatima Rabi'u Gwadabe take ɗauke da shi.
Naomi David.
Fatima, barka da wannan lokaci.
Fatima, barkanki da shigowa.
To, barkanku dai kuma.
Yau yaya ake ciki a madafar, me za a yi mana?
To, yau abin da za mu yi samosa za mu yi, amma na biredi.
Wayyo, samosa?
Samosa.
Na biredi. Eh to da gaskiya dai zan dawo dai ga wannan samosa da biredi. Dan na san samosa ne da wannan ake yi da fulawa ne, kuma yanzu na ga da biredi.
To, muna jiran ki. Da biredi za mu yi. Za ki gani ke da masu kallo duka yadda za mu yi
Da biredi za a yi wannan karan.
Ah, gaskiya
shi.
To, masha Allah.
Muhammad, gwara dai mu je a guje, ina son ga wannan samosa din gaskiya kam.
To masu kallo, kamar yadda aka saba a irin wannan rana, kuma za mu iya cewa lokaci ne na zaɓe ya kusanto mu. Naomi, muna ta ɗan kira musamman ga su matasa, kin san lokacin da aka fi amfani da su kenan.
Matasa su kenan gaskiya kam.
A yi amfani da matasa kuma bayan zaɓe wani lokaci a manta da su, ya kamata a ce an farga. Ya kamata ma a ce a wannan lokacin matasan ne suke tsayawa su ma a zaɓe su maimakon a mai da su 'yan bangan siyasa.
Sosai, su ma a zaɓe su ba? Yan gaskiya kam, da fatan dai matasa dai an ji irin shawarwarin da muke bayarwa, a fita dai a yi zaɓe, a yi zaɓe ba faɗa ba. Kuma wannan zaɓen ba wai a mutu ko a yi rai ba ne ba. Idan aka je aka yi zaɓe, a kada kuri'a, a koma gida a zauna lami lafiya. Allah dai ya sa wannan zaɓen ya zo wuce lami lafiya.
Amin summa amin. Yanzu za mu je ga zango na farko a cikin shirin, inda za mu ga rahoton da ake ɗauke da shi, kuma kai tsaye ga shirin rahoton.
Na'am.
Yaɗa jita-jita wata aba ce da take tasowa tsakanin al'umma.
Sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto don mu ji daga bakin ɗan.
Rini wani tsohon al'amari ne da aka daɗe ana yin sa a yankin ƙasar Hausa, wanda tun kafin zuwan Turawan Yamma da suka zo yana cikin abin da ya burge su. To za mu ga samuwarsa da kuma yadda yake da kuma yadda aka fara shi a wannan rahoto. Ku biyo mu.
Asalin rini, to asalin rini dai saboda mutanen da ka san ba wani abubuwan da yake kala kala in dai ka ba kamar rini ba. To rini shine yake kawo a sayi a yi kala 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 kowane irin abu, da shuɗi da baƙi da naci da kuma wannan. To shine aikin da ake na farkon rini.
Shi rini ya ɗauko asali tun shekaru 520 da something ana gudanar da shi. To mutanenmu akan je a siyo kaya a kasuwa, maimakon da kaya fari ne, sai a zo da shi a sa shi a cikin baba a rina shi.
Eh, kamar yadda ake samun kayan rini da shi baba da shi katsi da kuma toka da kuma ruwa. Shi katsi a nan muke samar da shi, ita kuma toka kamar ta murhu ko ma wace iri ce ana amfani da ita. Shi kuma baba shuka shi ake a ƙauye, muke siyowa muke zuwa muke amfani da shi.
Gaskiya matsayin rini a yanzu sai dai mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya sakamakon baya, tunda yanzu alhamdulillahi yanzu hankulan mutane ya karkata akan abin da ya shafi wannan harkar tamu ta sana'ar rini na gargajiya. Ba don komai ba, ana ikirarin kan cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To alhamdulillahi yanzu mutanenmu na gida, ba ma wai bakin ƙetare da suke ƙetarwa, mutanenmu na gida yanzu sun fara mai da hankulansu akan abin da ya shafi wannan sana'a tamu ta rini na gargajiya. Suna amfani da shi 100% abin da ya shafi wajen biki ko wani abu da haka da ya kama, an Allah ya da ana zuwa a sayo yan kaya namu ko kuma a kawo mana aiki a yi amfani da su. Alhamdulillah matsayin rini a halin yanzu gaskiya ci gaba yake yi sakamakon shekarun baya.
A gaskiya an ɗan samu ci gaba, amma ga gwamnati ta ƙara shigowa cikin al'amarin zai fi kamar yanda muke yanzu, don ga ana assistant ɗinmu. Saboda shi kansa abubuwan da muke haɗa su Muke samo su muke haɗa su ba dai kamar da ba. Abubuwan sun ɗan tashi kamar shi baba. Baba da muna siyan sa buhu bai fi naira 3,000 ba zuwa 2,000, amma yanzu sai ka sa naira 10,000 za ka siye shi.
Harkar rufin asiri na wannan sana'a ta rini muhimmi ne. Saboda na gaya ma ƙasashen Larabawa suna zuwa suna siyi kayayyakin da muke rinawa. Ba wai nan Najeriya kawai ba. Ƙasashen Larabawa suna zuwa su siya. Nan Tunis ina ne duk ba wanda ba su zuwa su siya kayayyaki na rini.
Gaskiya da akwai, domin shi alfanun da yake tattare da shi wannan harkar rini namu na gargajiya, dukkanin abin da aka riga aka rina shi da hannu, kuma musamman wannan masana'anta tamu mai albarka, dukkanin duk sinadaran da aka riga aka lissafa na haɗinta, babu wani sinadari da yake na chemical. To har salima ruwan, idan aka riga aka gama amfanin ɓangaren rini da shi, ruwan ana amfani da shi wajen warkar da cututtuka. To kaga kenan wannan kayan da aka riga aka sana'anta a wannan masana'anta tamu yana ba da taimako ga fatar ɗan adam, sakamakon abin da aka riga aka yi na turawa akwai abin da yake yana reacting din fatar mutum, abin da ya shafi wancan European chemical din sabanin wannan. Saboda haka mu namu yana da alfanu wajen taimakawa fatar mutum da inganta lafiyar mutum sakamakon na turawa.
Ina kira da 'yan uwana da su dinga su zo, da akwai matasa da suke da waje da muke kira su, su zo a koya musu harkar sana'ar rini don su ma su koya na ƙasa da su. Tun da muma tun daga kan kakannin kakanninmu muka taso muka tarar ga iyayenmu duk sun tafi, yanzu sai mu. Mu ma don haka shi ya sa muke kwaɗayin muke jawo 'ya'yanmu da ƙannenmu da yayyenmu na waje su ma mu koya musu wannan sana'a.
A gaskiya matasa da yawa idan za a riƙe sana'ar hannu ta gargajiya, to za a ƙara samun ci gaba sosai a ciki. Ita kanta gwamnati za ta ƙara shigowa cikin al'amarin ta taimaka. To roƙonmu mu da gwamnati ma abin da muke so, kamar mu nan namu murna muna da matasa da yawa wanda suke yin aikin, wasu ma da koje suna zuwa ba gada suke ba, ana koya musu suna yin sana'ar. To muna so gwamnati ta ƙara shiga cikin al'amarin sosai, a ƙara bunƙasa mana ita sosai sosai da sosai.
Idan ka ji ana sato kasa katsi, to baba ne ya gaddama. Wannan karin magana ce wadda ta danganci rini. Kun dai ji sana'ar rini, kun ji yadda take, kun ji yadda ta inganta, kun ji kuma irin ƙasashen da ake kai waɗannan kaya na rini, har ma kun ji yadda yake ƙara lafiya ga fata. Muktar Haruna Aminu, Arewa 24.
Thomas kallon mu rahoton mu kenan na wannan rana, da fatan kun amfana da abubuwan da muke kawo muku. A Muhammad, kaga rahoton namu na wannan rana.
To kin san lokaci ne da za mu iya cewa a kuma ce wannan zango ne da yake ba mu damar da za mu je abubuwan da suke shafar rayuwar al'umma kai tsaye.
Tattauna kan abubuwa daban-daban.
Kullum muna burin ganin cewa mun ci gaba. Akwai abubuwa da dama da suke shafar rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan rahoto lokaci zaka ji abubuwa daban-daban da suke damun al'umma.
Gaskiya ka san wani karin muhammanta yake idan ba ji an taɓa wani maudu'i ba, za ka ma san ma ana wannan abun zai iya affecting din kamar rayuwar mu na ɗan adam ba.
Kwarai da gaske. Kamar yanzu wannan lokacin da muke ciki, kin ga abu ne wanda za mu iya cewa wani lokaci ne na da al'umma ya kamata a ce an sami haɗin kai, an samu fahimtar juna.
To kaga da aka
Ina gani kamar lokaci yayi da za a ce ƙasashen mu ma yanzu an fara koyi da mu, kamar yadda ake cewa yanzu misali kamar Najeriya ana ganin ta kamar wata uwa ce a nahiyar Afirka.
Sosai. Sosai.
Ya kamata a ce mutanen da suke cikin wannan ƙasa sun zama abun koyi ga wasu al'ummatai da suke wasu ƙasashe, musamman na kurkusa da mu.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, da wannan za mu je dan hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Thomas kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin al'adunmu ga damu. Yau kuma kowace al'ada aka ɗauko mana al'adun sigarin wancan ne ko?
Suna da yawa. Idan da aka ce kai ka tsinci kanka a nahiyar Afirka, to akwai al'adu daban-daban.
Akwai al'adu daban-daban. Gaskiya.
Wani muke magana da shi yake cewa to me yasa mu ba ma kamar zamanantar da namu? Yanzu kamar idan kika kalli ƙasar China, za ki ga cewa abubuwan da suka saba suke amfani da su tun fil azal, kamar gine-ginen su.
Na'am.
Ko nan suka zo za ki ga idan aka yi magana irin abin da ya shafi China, za ka ga yanayin ginin su, wannan rufin da suke yi da sauransu, sai dai a ƙara zamanantar da shi.
Ya canza. Sosai.
Da idan kika kalli kamar ƙasar Hausa, Za ka ga gine-ginen da ake wasu masu kama da wata hasumiya ta masallaci, ina irin abun nan da ruwa yake fitowa yawa.
Ja, eh, yawwa, eh, da ɗan tudu haka.
Za ki ga kamar gidan sarauta akan irin waɗannan suran da wasu abubuwa, amma yanzu abun yana ta ɓata.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce an zamanantar da irin waɗannan gine-ginen.
Gaskiya kan ya kamata kan ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
To masu kallon bara mu je shirinmu na al'adunmu gadonmu. Idan kun shirya, ga shirin al'adunmu gadonmu.
Na farko ana sai da plywood. Shi plywood ɗin nan idan muka siyo shi muna jiƙa shi a ruwa saboda ba zai sarfu a haka ba. Idan muka rawul da shi muna jona shi kamar muyi rawun huɗu da shi haka ko uku, sannan zai zama tahara kenan. In zama tahara, sannan akwai ƙusa da za mu siyo mu zagaye shi. Idan muka zagaye sannan mu goge. Bayan mun goge sannan kuma mu samu ƙaro sai mu shafa sannan a sa fata. Idan aka sa fata duk na nuna ma yanda ake a kakkafe shi a yi komai da komai haka. To sai mu kai shi ya bushe. In ya bushe sannan za a fara amfani da shi. Saboda shi baya bushewa a rana, zai iya zamewa. Kuma sai an samu fata wadda kamar ta akuya haka ta fi ƙarfi a jikin mandiri. Ita ce wadda za a yi ta bugawa in sha Allahu. A'a, ba zai gushe ba. Wannan kamar abu ne wanda izo wasu mawaƙan da yawa abin da yake sa wasu suke juyawa kan fiyano saboda wasu yaran nasu ne. Wani ya kira wannan, ya kira wannan yau da gobe. Wannan ya tafi neman kuɗi, wannan ya tafi abun nan, ya tafi wannan. To wani idan mutum ya ga kamar tattaro su sai abin ya zama aiki. To sai kurin sai ga ya ɗan sami ɗan kayan kiɗan yana ɗan yi haka. Amma in ga son sansa ne ko wani mawaƙi ne inda ya buga wannan. Saboda shi fiyano ina da wani abu guda ɗaya sai dai ka bi shi. Amma shi mandiri ko duk inda ka launa zai bi ka. To kin ji bambancin shi. Kuma duk mawaƙin da aka buga masa mandiri sai ya san ko da a tambaye shi sai ya san cewa mandiri ya fiye masa daɗi. To amma saboda matsalar wannan abun yaran sai kiga cewa eh kafin tattaro su ma aiki ne. Duk wanda kika tambaya zaki ji yana faɗar wannan matsalar. Amma in za a samu a buga masa mandiri na fi son haka.
La ilaha illallah, la ilaha Muhammad Rasulullah, aljali wali. Allah Allah.
Iza jita an taya azizun bila zillin tasharrafa zikirul mursalina bila mali.
Ana amfani da shi a wajen aure, ana amfani da shi a wajen murna ta farin ciki, saboda an wa manzon Allah murna ta farin ciki, saboda haka ake amfani da shi a wajen kowace murna ana yin sa.
Tun asali ya riga ya samo asali wanda za a ce tun gargajiya kenan, iyaye da kakanni, wanda shi aka taso ana yi, shine wato kenan ainihin mandiri. Wannan kuma kin ga wani abu ne wanda ya zo za a ce sabon abu ne wanda in kika gani wanda suke kaɗa shi ko suke buga shi ba wanda za ki ce kin gani kamar ya yi kamar sama da shekara 70.
To.
Abin da nake kira gare su da wannan bandiri yana daga cikin sunna Annabi Muhammadu, wanda duk musulmi na sai ya riƙe shi. Kai wanda ma ba yin sa wani iri ne shi. Abin da Annabi aka tare shi ya shiga Madina da shi, irin ku ne mata suka fara tararsa, suna cewa aqbal badaru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina ma da lillahi da ayyuhal mab'us fina jita bil amri da wa hamamin shauqi ganna laka fi hailal baqa marhaba ahlan wa sahlan bika ya badaru tajalla injila bika zalami wa dalilul kufur walla zuhuru fajaratu adanim wa idalil muttaqina qara rabbi udkhuluha bi salamin aminin. Suka ce aqbal badaru alaina, wata mai girma ya kusanta gare mu, wajaba shukuru alaina, godiya ta tabbata ga Allah ga wannan bawan Allah da ya zo muka tare shi, shine Annabi Muhammadu. Ma da'a ine mana da awa billahi da Allah na ya aiko shi, kuma yau gashi a ƙasar mu ta Madina. To ayyuhal mab'usu fina, ya ku ma'abota tsoron Allah, ku riƙe abin da ƙarfi, kar ku yi sako-sako da shi. Abin da Annabi ya riƙe ku riƙe da ƙarfi, kar ku yi sako-sako da shi.
To shirin al'adunmu gadonmu kenan ya zo muku a daidai wannan lokaci, kuma inda muka ga shirin an nuna mana da ake haɗa mandiri.
Mandiri.
Wai kin san daga ina shi mandirin ya fito ne?
Ni na san kamar da fatan eh su suke.
Kin san ƙasashen Laraba su suka fi. Kin iya kaɗawa ne wani?
A'a, ai ban taɓa kaɗa ba wannan.
Wannan kiɗa ne da zaki ga mafi akasari kamar irin ƙasashen Sudan da sauransu su suka fi amfani da shi, amma nan ma zaki ga ana amfani da shi musamman wajen kamar yawwa lokacin da ake mawaƙa kamar na bege suna amfani da shi.
Maulidi haka da dai sauransu da ana yi. Eh, suna amfani da shi ƙwarai da gaske.
Gashi kamar wani abu ne mai sauƙi ko?
Eh, kuma fa sai ka ai ina ganin kamar abun fa da ɗan nauyi. Kuma akwai wanda na taɓa sani shi ma dai yana buga wannan mandiri, sai ka ga wannan babban hadan nashi kamar abin yana cinye musu. Ka sa akwai wani rami a wajen da suke sawa.
Eh, yau da gobe wani riƙewa kin san kamar da hannu ɗaya ake riƙe shi, kuma wannan ana duka da shi.
Eh, akwai ƙara kuma fa abin sai kai mamaki ba a sa speaker, amma daga nesa sai ka dinga ji abin yana ƙara sosai.
To abun eh yana ɗaukan yana amsa amo sosai ƙwarai da gaske.
Hmm.
Akwai wannan abin da suke sa kamar ko wani zare ne da ake amfani da shi.
Eh, eh.
Yana ganin kamar fata ce ake murza ta ta zama siririya, sai a sake ɗaura daga ƙarshe, daga wannan gefen zuwa wannan gefen, wanda za ki ga tana ƙara abun wani zaƙi na musamman.
Gaskiya. Mm. Gaskiya. Gaskiya da kiɗa.
Yaya ne kin iya rawar mandiri ne? Kin sa ko wani rawa da Laraba nan suke wani abun haka?
Haka ake yi, eh mana. Ka san mun taɓa wani al'adun mu gadon da nake ganin wani al'ada ne na mutanen Sudan wanda ake cewa ma idan suna son su zo bikinka, su kuɗin da ake biyan su ma ba fa na irin wannan ba fa, sai fa ka tanadi kuɗi fa sosai fa mai tsoka za su zo su yi maka.
Mm. Mm. Shi su masu yin wannan mandirin?
Eh mana, kuma kiɗan mandiri ne.
To yaya ne shi ma?
To ni ma fa da aka sani ma da na dan ni ma da na ɗan taka.
To masu kallon shirin al'adunmu gadonmu kenan, da fatan an ji daɗin wannan shiri. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a cikin shirin, a kasance tare da mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin harshe tubalin gina al'umma, inda a daidai wannan lokacin muna tare da Dr. Abdullahi Asiru wanda yake mana fashin baki a cikin littafin Magana Jari Ce wanda Dr. Abubakar Imam ya wallafa. To a yau za mu dora inda muka tsaya. Dr. barkanka da shigowa.
Dakta, assalamu alaikum.
Barka kare. Alaikum salam Muhammad, lafiya lau.
Barka da zuwa. Ƙoƙari.
Ya sanyi.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Dakta, mun fara waɗannan labarai, musamman shi labarin 'ya'yan sarkin noma, ina ganin kamar labarai ne wanda suke a cure, kuma akwai yiwuwar labarin Waziri Aku zai sake shigowa tsakiya ya raba tsakanin labarin da shi Haziq ya ɗauko.
Masha Allah.
Ko za ka ɗan yi mana sharhi akan waɗannan labarai na kamar shi, tunda an ce labari ne na ɓarayi yadda shi Haziq ya faɗa.
Mm.
Me yasa ma da farko su alƙalan suka fara ganin kamar cewa bai kamata a ɗauki labarin ba saboda labari ne na ɓarayi?
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka gani wannan dai gasa ce tsakanin shi Waziri Aku da kuma shi Hazik
Na'am.
Mm.
Akun sarkin Sirika.
Na'am.
Saboda haka ana ta ganin cewar wannan ina ba da labari, ina ba da labari.
Mm.
To ana ganin kamar cewa shi Hazik labaransa gaskiya kamar sun fara karewa.
Na'am.
To.
Sai ya ɗauko wannan dogon labari Na 'ya'yan sarkin noma.
Mm.
To abin da yasa kuma su suke ganin ce zai ba da labarin 'ya'yan sarkin noma, to a ciki akwai labarin sata.
Na'am.
Su ba su kawo labarin sata saboda ta iya yiwuwa a koya, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
Sai ya ce ta ai labarin da zai kawo sata ce irin ta gargajiya, ba ta zamani ta yanzu ba.
Mm.
Eh.
Ko ya kama ko an koye ta ma ba za a samu nasara ba.
Na'am.
Mm.
Saboda haka sai ya ce to bismillah, aka ce bayar. Sai ya ce labari ne, sarkin noma ne a ƙasa yake da manyan 'ya'ya guda uku, kuma kowane uwarsa daban.
Mm.
Inda Bahaushe tuntuni ma yana da sanya auri mata da yawa, ga kuma addinin musulunci zai ce masa mai auri guda huɗu.
Na'am. Mm.
Saboda haka wani sarkin noma yana da matansa, ba faɗi yawan su ba dai, amma dai 'ya'yan guda uku suka zama kamar sun taso kai ɗaya.
Mm. Na'am.
Mm.
Saboda haka sai tara su ran ɗaya ga sallah, watan sallah babba,
Na'am.
Mm.
kafin sallah ana cewa ran sallah ana yin ta 10 ga wata.
Mm.
Saboda haka ya ce to yau 1 ga watan babbar sallah na yarje muku ku ukun nan ku je ku nemo arziki, amma ka'ida ta in shekara ta dawo 1 ga wannan watan, in dai mutum ina dare da lafiya to ya dawo gida.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To.
To suka yi sallama da shi, suka sallama da iyayensu mata suka tafi. To abin da shi Alhaji Abubakar Imam yake so ya nuna wa jama'a
Mm. Na'am.
Mm.
a cikin wannan labarai akwai abubuwa da yawa.
Mm.
Mm.
Na farko kaga da ice musu ku je ku nemi arziki, ya kamata ice musu banda kaza, banda kaza, banda
Mm.
Banda kaza,
kaza.
Mm. Sai ba ƙofar a buɗe.
gaskiya. Mm.
Mm.
Yawwa, ibashi a buɗe.
Mm.
Tunda an ce idan yaro ina zaune in yaro ya hau sama ya hango abu, tsohon yana zaune zai iya hango shi
Mm. Mm.
Sosai ma kuwa.
abin da bai gano ba.
Mm.
Mm.
Suka tafi suka zo ƙofar gari, kamar yadda labarin ke nunawa, hanya ce guda huɗu wacce suke kanta ta fito daga cikin gari, ita ce ta
Na'am.
Mm.
yamma,
Mm.
Mm.
ɗaya ta yi gabas ta miƙe, ɗaya ta hannun dama ta yi kudu, ɗaya kuma ta yi arewa.
Mm.
Sai arewa.
Saboda haka shi ƙaramin sai i zaɓi zai bi hanyar da ta yi kudu.
Mm.
A zuciyarsa sai ce to shi duk sana'ar da yake ganin ta fara zuwa gabansa
Mm.
Mm.
ita zai yi,
Shi zai yi.
Na'am.
ba wani kyama ko menene, an ba shi kuma dama.
Mm. Tunda an riga dama an bashi wannan ƙofar abu. Mm.
Saboda haka wani tudu wani gangare ya je faɗa hannun ɓarayi, har izo ya zama sarkin ɓarayin da labarin ke nunawa.
To.
Mm.
Mm.
Ka ganin laifin ubansa ne.
Gaskiya.
Mm.
Saboda haka shi kuma ɗayan ina tafiya, shi abin da shi Malam Abubakar Imam ke so nuna jama'a, kar ka raina halitta Allah.
Mm.
Mm.
Darasin da yake ciki.
Na'am.
Mm.
Dalili shi Jimrau da ibi hanya ina tafiya ina tafiya, shi kuma ibi hanyar da ta yi kudu, sai je dokar da ya samu wani gida, yi sallama, sai ɗan ƙaramin yaro ya fito,
Na'am.
Mm.
inda yana kamar cewa yaron bai fi shekara 7 ba.
Na'am.
To.
Yace na iyayenka? Yace ba sa, ni ne mai gidan.
Mm.
Mm.
Kaga da 'ya'yan zamani ne zai rena shi.
Sosai ma.
Mm.
Shi in ka yarda zan zauna da kai. Ya zauna da shi, ita masa bauta, daga ƙarshe zai tafi, ce masa lokaci yayi, sai shi duga sakamakon bautar da kai masa, ya bashi kyanwa,
Mm.
Mm.
ya bashi mage.
Na'am.
Mm.
Ka ganin ma bai kyama ba, sai ya karɓa da zuciya ɗaya.
Mm. Na'am.
In yanzu ne wani zai ci haba duk wahalar da ne maka shekara ɗaya
Na ba wanda zai me zan yi da kyanwa?
Mm.
gaban kyanwa.
Gaskiya.
To da iga bai wulakanci ba, bai rena ba, sai to tunda baka rena abin da na baka ba, kyanwan ne za ta yi maka sanadiyar arziki.
Na'am. Na'am.
Mm.
Sai ce ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. I biyo kuwa ije i nuna masa aljana ce da take rikida, za ta rikida manyan dabbobi, za ta rikida ƙanana, in ta zama bera sai wurga mage ta cinye ta.
Mm.
Mhm.
Ka ganin darasi ne a nan, kar ka raina abu.
Gaskiya. Kar ka raina.
Shi kuma ɗayan abin da Abubakar ma yake nuna mana, shi kuma babban shi ma, kar ka bar gadon gidanku.
Mm.
Ai baban sarkin noma ne, in noman yake so yi bashi a gida mana,
Na'am. Na'am.
Mm.
amma ya ce je nemo arziki, da ifita kuma ya zauna a wajen sarkin noma a wani garin.
Mm.
A wani garin.
A wani garin daban.
Ka gani?
Wato ya bar shi wannan na gidansu ya
Mm.
Yauwa, bai raina ba.
koma can.
Mm.
An wanda zai ce ai na baro gidanmu daga noma, ai kamata in koma in yi barantaka, dan ya ce ma zai barantaka, sai ga ba zai jure wulakanci ba.
Na'am. Mm.
Gaskiya.
Shi ma ya je yi wa sarkin noman nan hidima. Da shekara ta yi, sarkin noma ya ce to sakamakon aikin da kake min kullum ina tara maka yan kuɗaɗe,
Mm.
ina baka abinci da makwanci, to kuma ina tara maka dan wani abu. Ka ganin ma akwai adalci.
Na'am. Na'am.
Kar ka ce mutum yana taimaka bauta ka danne masa haƙƙinsa,
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
kamar yadda yake faruwa yanzu.
Mm.
Mm.
Ga mutum ya zo yana ta hidima, shi ba za a ga irin amfanin da i ba a tausaya masa.
Mm. Ba za a masa tanadi saboda ya amfana da wahalar da yake ba gaba.
Yawwa, i tara masa kuɗinsa, ya to ga kuɗinka sun taru.
Mm.
I mamaki, to abin da za a yi, zan baka kuɗinka ne ko mu je a baka sa'a,
Na'am.
Mm.
tunda ana ba wa matafiya fatake sa'a.
Na'am.
Mm.
I zaɓa bai sa'an nan. Daga ƙarshe mun ga yadda sa'ar aka bashi har izo i samu wani mai kamun kifi ɗan su,
Mm.
Mm.
aka zo aka bubbuge shi, aka kai shi makabarta.
Mm.
Mm.
Daga ƙarshe dai i farfaɗo, i ɗauke shi, kai shi, i masa jinya, i warke, ya ce to ai shi ma taimako aljani bashi
Mm. Na'am.
Mm.
zai haɗa shi da shi. Daga ƙarshe aka bashi zobe, zoben da ya riƙa murzawa yake samun aljanin zai fito, duk abin da yake so sai ya masa.
Mm. Na'am.
Mm.
To a ganin ma wannan shi ma nuna mana cewar kar ka riƙa raina sana'a gidanku.
Mm.
Duk sana'a take a gidanku riƙe ta, ka rufa mata asiri,
Sosai. Mm.
Mm.
za ta rufa maka asiri.
To waɗannan su ne kamar ɗanɗano ko daga cikin wannan labaran da shi sarkin shi Hazik zai bayar.
Mm. Na'am.
Amma saboda tsawon su shine idan ya ba da ɗaya sai a ce waziri ya bayar, sai a ba kowa maki.
Na'am, sai shi waziri aku sai ya ɗauko wani. Na'am.
In ya ba da wannan sai shi ma ya bayar.
Na'am.
To kaji inda labarukan suke.
Ka san bugu da ƙari dakta, akwai batun da muka yi na cewa a wancan lokaci akwai zaman lafiya da fahimta da ake da ita. Za ka ga akwai wani darasi da muke gani na karɓar baƙi a dukkanin cikin labaran. Za ka ga duk inda suka je, mutum zai je gurin da ba a san shi ba akan karɓe shi. Saɓanin yanzu da mutane babu yadda za a karɓi baƙo, ba a san halinsa ba, shi yasa aka samu sauye-sauye, ana ɗarɗar idan mutum ya zo yana neman mazauni, sai dai kila idan an samu wani dalili da zai iya nuna ko daga ina ya fito za a iya yarda da shi. Amma yanzu za ka ga ba kamar irin wancan lokacin ba. Za ka ga kamar shi ya je ya samu wancan yaron ya amince ya zauna tare da shi. Haka zalika shi ma wannan sarkin noma daga su dama su barayi ba a tasu.
Sarkin noma.
Idan zancen tsoro ne, su ne abin tsoro ma, shine ya amince zai iya zama a cikinsu.
Ba ta so.
Wannan ma wani darasi ne nake.
To abin da yake faruwa a nan, za ga Bahaushe ya ce sai bango ya tsage
Ƙadangare ke samu.
Ƙadangare yake samu.
ƙadangare yake shiga.
Mm.
Kusan abin da ya jawo ake kyamar baƙi ɗin a karɓe su,
Mm.
wani zai zo ne ba da zuciya ɗaya ba
Mm.
saboda halin yau.
Na'am.
Wani zai zo da siffa ta kamala ta a taimake shi, kai in ka taimake shi ƙarshen kuma shi zai cuce ka.
Na'am.
An yi da yawa.
Gaskiya.
Mm.
Kuma za a ga a can ɗin a da ai yawanci za su ce sun je gidan sarkin noma, sun je gidan sarki ma, tunda ba yawa, ba jama'a da yawa,
Mm.
Mm.
ko su je gidan wani mai kuɗi.
Mm.
Amma yanzu za ga al'ummar ƙasar arziki ya zo, jama'a ta yi yawa, ba lalle ka je kuma ɗin a shekarun bayan za ga an ai akwai tarihin da ya nuna cewar baƙin sun zo an karɓe su, an mai da su kamar 'yan gida.
Mm. Mm. Na'am.
Mm.
Komai na 'yan gidan ane musu, kayan sallah ne, sutura ce, a yi musu aure ma.
Mm. Mm.
Mm.
Wasu ma ba san asalinsu ba.
Akwai sanin halacci daga su masu masaukin bakin da su
Asalinsu ba sosai.
Da masu zuwa, masu zuwa.
kansu masu zuwa. Kowa ya san an masa halacci kuma zai yi gwargwado shi ma daga ɓangaren sa ya ga cewa bai ci amanar waɗanda suka sauke shi.
Ai daman illar a wajen mai zuwan ne.
Mm.
Mutum baka san garin su, baka san kuma i karɓe ka, ai yi maka komai saboda Allah.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ya maka komai.
Ko makwanci baka ya taimake ka, a
A ya taimake ka
Mm.
baka abinci, in aka zo da goma aka ga irin ladabinka da biyayya, har yau gidan za a iya aura maka.
sosai.
Na'am.
Mm.
Duk an yi wannan.
Ƙwarai da gaske.
Amma saɓanin yanzu, wani za a ga da ya zo so yake lallaba ka, yi maka damfara.
Mm.
Haka ne.
Damfara nan ta zama ruwan dare,
Gaskiya ne.
Ta zama.
ana ta iri iri, a zo a haɗa baki da shi.
Wallahi.
Yanzu akwai za a ga sai akwai wani mai gadi da aka ɗauka, ana taiwa mai gidan fashi
Mm.
Mm.
wajen su uku.
Mm.
Ashe da mai gadin
Ake haɗa baki.
To Allah ya kyauta dakta, saboda yanayi na lokaci na ganin za mu dasa aya a nan.
ake haɗa baki.
Kamar yadda ka faɗa, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah za mu ji gundarin yadda labarin wayannan 'ya'yan sarkin noma zai kasance. Mun gode ƙwarai da wannan sharhi akan wannan labari.
To alhamdulillah, to Allah ya
Muna godiya ƙwarai da
Dakta,
sa mu gani.
gaske.
To Malam Muhammad Naomi.
mun gode ƙwarai da gaske.
Masu kallo, labarin 'ya'yan sarkin noma kenan Dr. Abdullahi Asiru ya yi mana sharhi da kuma ɗanɗano akan yadda za su kasance. Domin jin gundarin labarin a biyo mu a mako mai zuwa domin ganin yadda za ta kasance, saboda ya gaya mana cewa akwai ɗimbin abin da tarihi ko kuma mu ce ɗimbin basira da kuma ilimi da za mu samu a cikin waɗannan labarai na 'ya'yan sarkin noma, duk da cewa mahaifinsu ya ba su dama su fita su je su nemo arziki ba tare da ya kafa musu wata ƙa'ida ba. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin A Wannan Rana, domin kawo muku me ya faru a irin wannan kamar ranar nan kamar na haka, me ya faru, me Muhammad ya yi, me aka yi, me aka tono, wa ya faɗa, wa ya faɗa.
Kin fi ne a in ma abubuwan ne ake yi, ina ganin ke kika fi yin su.
A'a.
Almuhim dai, wato ranaku irin wayannan akwai ranaku da suka shafi rayuwar mu kai tsaye, kama daga abubuwan da wasu suka aiwatar ko kuma wani abu mai muhimmi wanda ya shafi rayuwar mu kai tsaye.
Mm. Na'am.
Idan baki manta ba, ina ganin akwai lokacin da muka yi magana na muhimmancin ita kanta ƙasa, kamar irin alfanun da take da shi.
Eh.
Kin san wani lokaci mutane sukan manta akwai yadda abin da muke mora kamar ita ƙasa, noma, gini da wasu abubuwa da ake tasrifin su kamar irin su tukwane da sauransu, akan yi gilashi da ƙasa ma.
Mm. Na'am. Eh, da abubuwa.
To amma kuma akwai abubuwan da ɗan adam kan yi wanda yake lalata ta.
Gaskiya.
To muhimmancin irin waɗannan ranaku, za mu ji irin fa'ida na wani abu wanda yake da alaƙa da rayuwarmu kai tsaye.
Rayuwarmu gaskiya.
Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallo, ga shirin A Wannan Rana.
Komai na rayuwa na buƙatar ilimin yinsa don samun daidaito da fahimta kafin aikata shi, kama daga ilimin zamantakewa, ilimin koyon aiki, kai har ma da ilimin yadda ake rubutu da karatu. Lallai ilimi fitila ne da ke haskaka rayuwa. Duk mutumin da ba shi da ilimi, to haƙiƙa za ka ga rayuwarsa a cikin ƙunci take. Nau'o'in ilimi ya kasu ne zuwa gida uku kamar yadda masana suka tsara su, wanda ya haɗa da ilimin zamani wato na boko, ilimin addini da ilimin gargajiya. Kuma kowanne daga ciki na da irin rawar da take takawa. A wasu lokutan ma ana danganta kima da daraja ta mutum, musamman idan ya kasance ya haɗa da ilimin zamani da ilimin addini. Mutum mai ilimi ya sha bamban da wanda ba shi da shi ta kowace fuska, saboda mai ilimi yana aiki ne ko barin aiki a sakamakon umarnin da iliminsa zai bashi. Wato dai, ilimin zai kasance tamkar shine linzamin da ke jan ragamar hankalinsa da al'amuransa. Ranar 3 ga watan Disamba na shekarar 2018, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke shawarar sa rana a cikin watan Janairu a matsayin ranar ilimi ta duniya, kuma za a fara ƙaddamar da bikin wannan rana a cikin wannan shekara ta 2019. An yanke shawarar yin hakan a yayin da aka yi babban taro na ƙasashen duniya wanda aka gudanar a garin Brussels a Belgium daga 3 zuwa 5 ga watan Disamba na shekarar 2018. Gabatar da ƙudurin ga Majalisar Dattijai, ambasada da wakilin dattijai na Najeriya zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya HE Tijjani Muhammad Bande ya bayyana cewa shelar watan Janairu a matsayin watan da za a ke gabatar da ranar ilimi ta duniya ya nuna cewa ilimi ba neman 'yancin ɗan adam ba ne kawai, amma hanya ce ta ci gaban al'umma. A Najeriya har yau ba a daina gwagwarmayar bunƙasa ilimi ba, musamman a arewacin ƙasar. Ko da yake yanzu an samu ƙarin yara da dama da ke makarantu, musamman ma jinsin mata, wanda su suka fi fuskantar ƙalubalen samun ingantaccen ilimi saboda dalilai na aure suna da ƙanƙanin shekaru, talla, aikatau da sauransu. Kamar yadda muka faɗa a baya, wannan ita ce karo na farko da za a fara gudanar da wannan biki, kuma al'amuran da ake sa ran tattaunawa sun haɗa da maudu'ai akan ilimi da tarbiyya, mahimmancin ilimi wajen kauda talauci, ilimi don sanin 'yancin kai, jaddada ilimin gargajiya da sauransu. Da fatan za ku ci gaba da kallon fagen muhimman ranaku sai mako na gaba in Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, shirin a wannan rana kenan, da fatan kun amfana da abubuwan da muka kawo muku, wato yau inda aka waiwaji wato ranar sanin muhimmanci ilimi kenan ta duniya. Mama, ka san ilimi ko ta Islama ko ta zamani ko ta wanne ne da yana da matuƙar muhimmanci.
Ilimi wato shine garkuwar ɗan adam ma. Kin ga a ƙasashen da suke samun ci gaba sosai, za ki ga ƙasashe ne da suke da zurfin bincike.
Ɗan adam gaskiya. Na gaskiya.
A ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga binciken da aka yi a jami'o'i, irin abubuwan da ɗalibai suka yi suka ajiye, ba a watsi da su.
Ba a watsi da su gaskiya.
Abin da ake ta kiraye-kiraye shine kamar a nan wani lokaci za ka ga ɗalibai sun yi bincike musamman a jami'o'i, wani lokaci sai dai a ajiye shi. Ana buƙatar a ce kamar ilimin da muke da shi, abubuwan da ake aiwatarwa a jami'a kamar na bincike, ana aiwatar da shi. Da haka ne ƙasashe kan ci gaba.
Zai samu ci gaba.
Shi ilimi wato wani abu ne wanda yake idan aka ce ana zurfafa bincike, to ya kamata a ce a cikin al'umma ana ganin alfanun shi yana bayyana.
Gaskiya ne. Shi dama ka san ilimi ko ta wani abu ka samu ilimi akan shi, kamar misali ko kasuwanci kake, idan kana da ilimin kan wani kasuwa, to gaskiya naka kasuwanci zai bambanta ga wanda ba shi da ilimin shi wannan kasuwanci. Saboda haka gaskiya ilimi na da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Amma sai an jure, wato duk lokacin da zaka nemi ilimi yana buƙatar ka samu dauriya. Ko da kana da kuɗi, an ce shi ilimi idan ka tashi neman shi akwai 'yar wahala kaɗan, amma kuma akwai daɗi.
Sosai ma.
Masu kallo, da fatan eh.
Kuma ka san shi kuma har zan ce ka san shi ilimi kuma shi ba a tsufa da shi. Sai ka ga kaman kana ganin kaman kai babba ne, ba sai lalle sai ka shiga makaranta ba, saboda mama har tausayin yara nake ji, don na ji ƙananan yara wai sai na ga tunanin yaushe za su gama har su yi digiri, su yi kaza, su yi kaza, sai in ga nan da nan kuma
Kin manta kina da labarin wasu tsofaffi da zaki gansu sun tsufa sun kai kamar shekara 80 ko wani abu na, amma sun koma suna karatu.
eh, kamar adult education ɗin duk ana yi sosai ma kuwa, eh.
Ba a tsufa ai.
Ba a tsufa gaskiya.
Duk lokacin da ka je ka samu ilimi koya ne, sai an ga wani canji a rayuwar mutum.
Sosai, sosai ma kuwa.
To da fatan an ji daɗin wannan shiri na a wannan rana. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu je shirin nan na Muna Ƙwarya domin kasancewa tare da Fatima Rabi'u Gwadabe.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma Fatima ta shirya tsab a madafa domin gabatar da girkinmu na wannan lokaci. Fatima, mun dawo.
Fatima, mun dawo.
To, sannun ku da dawowa.
Bread samosa ko samosa bread?
Kowanne in kika faɗa daidai ne.
Gaskiya to. To muna ni da masu kallon muna dan na san mu ban da shi a wannan samosa din.
Na rufe idona.
To, masu kallo dai sa yi alƙalanci.
To shi kenan.
Na daina shiga wannan faɗa.
To shi kenan, bismillah.
To masu kallon mu, suna na Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Muna Ƙwarya na wannan lokaci. Kuma kamar yadda muka faɗa, yau abin da za mu yi shine bread samosa, ko in ce samosa na biredi. Kuma abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan bread samosa, ana buƙatar niƙaƙƙen nama, ana buƙatar ketchup, ana buƙatar fulawa, sannan kuma ana buƙatar yankakken biredi, wato sliced bread kenan. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara yi, ita wannan fulawa da na ambata, a tabbatar ko da sabuwa ce aka siya an tankaɗe ta. Sannan za mu samu wani mazubin kaɗan, za mu zubo ruwa ɗan kaɗan, za mu kwaɓa ita wannan fulawar. Za mu ɗibi fulawan, za mu zuba a cikin ruwan. Muna buƙatar mu ɗan yi making paste ne mai ɗan kauri, ba wai tsilili muke son muke buƙatar ta ba. Kuma shi wannan zallar fulawan da ruwa ake buƙata, ba a buƙatar a ce za a saka wani sinadarin ɗanɗano ko kuma wani abu a cikin shi. Ba a buƙatar mu yi shi ya yi ɗan ƙulli-ƙulli, amma ko da yayin idan aka zo amfani da shi za a iya cire ƙullun ba tare da an saka shi a cikin haɗin ita samosan ba. Kamar yadda kuke gani, ga shi ba ruwa-ruwa aka yi shi ba, kuma kaurin shi ba wani can mai yawa aka yi ba. Za mu ajiye shi a gefe, sannan kuma za mu ɗauko shi sliced bread ɗinmu. Za mu fara ɗauko guda ɗaya haka, sannan za mu ɗauki wuƙa, za mu yanke gefe-gefen shi, wato gurin da yake yayi kalar ruwan ƙasa brown ɗin. Bayan mun yanke, sannan kuma za mu ɗauki abin murji, wato rolling pin kenan, za mu murza yanda za mu ƙara faɗaɗa shi, ba wai a hakan sa yanda yake za mu bar shi ba. Kamar yadda kuke gani, kun ga zai zama cewa an rage kaurinsa kuma an sa shi ya ɗan ƙara yin falan-falan. To daga nan kuma bayan mun faɗaɗa shi, za mu yanka shi a karkace. Bayan mun yanka shi, sannan za mu ɗauko shi wannan haɗin fulawa ɗin. Za mu shafa daga gefen shi haka. Amfanin shi saka wannan ɗin shine zai taimaka gurin ya zama ya kama mana, ya manne bakin nashi. Bayan mun saka, za mu ɗauka sai mu ninko shi ɓari guda haka. Idan muka ninko, za mu danne. Sannan kuma shi wannan niƙaƙƙen naman da already dama an riga an dafa shi an kuma ɗan soya shi kaɗan, sai mu zuba a ciki. Ba kuma dole sai filling ɗin da niƙaƙƙen nama za a yi ba, kowane irin abu, ko irin vegetables ko ma dankali haka, In aka dafa shi za a ɗan soya shi sama-sama, a ɗan farfasa shi, shi ma duk za a iya sakawa a ciki. To nan gurin shi ma za mu ƙara saka haɗin fulawan. Daga nan shi ma za mu manne bakin shi. Ɗan nan gurin da ya ragowa shi ma za mu ninko shi. To za mu ajiye shi a gefe. Haka za mu yi ta yi duka har sai mun gama iya adadin da muke buƙata, sai kuma a zo a fara soyawa. Naomi, ya kike ganin samosa za ta yi sauƙin yi ko kuma yaya?
Gaskiya ba ta gaskiya wannan samosan ba wahala ai nan da nan. Amma ka san me nake tunani ne? Wannan ai sai zan iya cin ƙwaya 20 fa.
A'a ba.
A to ai naka abin ne ƙanana.
A to ai ba shi kaɗai zaki ci da shi ba, za a iya samun
Au.
To samosan da ake yi da fulawa shi ma za ki iya cin 20 ɗin kenan.
wani abin sha.
A no, ai wannan na fulawa ne, wannan kuma biredi ko guda ɗaya ma ka samu ka ci ai ba wani auki ne da shi ba ai. Amma kuma fa abin fa ya burge.
In ƙwarai da gaske.
To daga nan za mu kunna wuta, za mu saka mai ɗan kaɗan. Idan an so yawanci, amma idan aka saka mai da yawa gaskiya zai zama ya sha mai, sai dai idan an saka man ya yi zafi sosai, to shine ana saka shi za a iya deep frying ɗin shi. Idan kuma ana so ya zama bai sha mai da yawa ba, to za a ɗan saka mai ɗin kaɗan sai a fara soya su. Yauwa, to yanzu dai kamar yadda kuka gani ya yi zafi, don haka za mu saka. Zai zama cewa ya ɗan soyu ne kuma kamar ya ɗan gasa haka kaɗan. Sai a juya ɗaya ɓangaren shi ma a soya shi, shikenan an gama. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, idan kuna so yayi brown da yawa gaba ɗaya za a iya saka mai ne da yawa a yi deep frying ɗin shi, amma a tabbatar cewa man yayi zafi yanda ana sakawa zai zama cewa an cire shi ya riga ya soyu kenan, saboda idan aka bar shi a cikin mai ya daɗe da yawa to zai sha mai, tunda biredi ba wani ƙarfi gare shi ba.
Muhammad, ka san da zan ku zo ku fara ci kai da Naomi, to amma na san na saka ɗauko guda uku nan za ta cinye biyu ne ta ban maka ɗaya.
Zan iya haƙuri a ƙyale ta, ba matsala.
Wato kika ce kin daina shiga harkar bube ya kawo bakin ki yanzu, ai da kawai kin kira mu zo mu ɗanɗana.
Mantawa ne. To ina tunanin Muhammad da Naomi sai ku yunƙuro.
To.
Amma dai fa kar ku manta akwai zafi tunda kun ga yanzu ya sauka daga kan wuta.
To masha Allah. Gaskiya ne.
To don haka dai Muhammad da Naomi, da haka zan ce sai ku yunƙuro.
To, an gama.
An kammala? Malama, ki ɗan jira ni mana.
A ko za ka zauna ni sai in je in ɗanɗana ko sai zan gaya maka yadda abin yake.
Sai in ƙyale ki ai.
Hajiya Fatima mai abinci kala-kala na 'yan gayu.
Na 'yan birni?
Ka ga abin fa kamar samosan da gaske.
To ai da gaske ne samosa na biredi kuma kin ga ko ba komai wani shi ma sauyi ne.
Gaskiya.
Wani lokaci za ka ga wani kamar shi bai cika son ma biredin ba, amma ba mamaki in aka irin wannan za ka ga ya ɗan ƙara jan hankalin mutane.
Fatima, na ga kin yi amfani da wato biredi, sliced bread kenan, ba a iya amfani da wannan, kin san mu sai bugun ƙato muke ci, so ba a iya amfani da shi dan na san.
A ai bugun ƙato kin san akwai daman wuƙa ta musamman ta yanka biredi.
Eh, sai a yanka.
So in zaki iya yanka shi a hankali ya baki kamar yadda
Ok.
Kuma na ga ma kamar zai fi ɗan eh danƙo eh.
slice ɗin yake kuma zai fi danƙo ba. In dai zaki iya ya baki wannan, to shi ma duk zaki iya yi da shi.
Kuma kin ce za a iya sa kamar dankali ko kifi ko wani abu, musamman kamar irin kifin gwangwani ƙila zai yi abin nan ko?
Eh, ko ma menene? Eh, ko shi zaka iya amfani da shi.
To
Amma
Na kawo maka
masha Allah.
dai kar ka haɗa da man shi.
cokali.
Ok, kar a haɗa da man.
Mm.
To masha Allah.
Wannan kuma da shi ake ci ketchup ɗin?
Akwai zafi.
Daman na gaya muku ai.
Wasa nake mata ya ɗan ya huce ai.
Wannan wani crispy crispy abin ne. Ya ne?
Kamar ba biredin ba.
Kuma kin ga a cikin mai aka soya shi zai zama yayi brown duka, amma dai zai sha mai gaskiya.
Gaskiya.
Wani ɗanɗano na musamman nake ji. Biredin ya ɓuya.
Ko? To ai kaga zai zama
Mhm.
Kai.
kamar an ɗan soya shi ne kuma kamar ya gasu.
Mhm.
Yanda kaga aka mishi wannan suyan.
Za a iya gasawa kenan. A soya ko kuma kawai soya kawai za a yi. Za a iya gasawa?
Za ki iya gasawa, kar dai ki sa mishi mai yayi yawa a ciki.
Ok, gashi kamar a oven kenan?
Eh.
Mm.
Masu kallo, gaskiya samosa bread ya yi. In Allah ya yi mata a tashi. Ya kamata gaskiya yau mai gida wannan. Na san.
Amma za ki ci ai sai sun kawo tukuna.
Shi wannan ba za ki sana'a da shi ba kenan.
A no, ai za su ka dama. Eh, kuma fa.
Yanzu kin gane? Ɗan rufe shirin mana, ina zuwa.
Kuma a no kawo a'a.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
To ai bara in gaya maka shi wannan yanzu ta yi min wani magana.
Mm.
Yanzu kuma idan ina son yi sada bara Fatima, idan muka gama shirin nan za mu yi magana dan na ga wannan abu.
Ba damuwa.
Sarkin sana'a. To masu kallo, yadda shirin ya kasance kenan, Fatima tana namijin ƙoƙari wajen kawo mana irin waɗannan girke-girke.
A'a, macen ƙoƙari nake yi.
Kin ga akwai macen ƙoƙari?
Yawwa, war kan gyara.
To kin san rana ce ta al'adu,
A'a.
Komai kaɗan sai a ce namiji.
ban sani wakila Fatima ta kawo wata sabuwar Hausa. Macen ƙoƙari in ji Fatima take, ba namijin ƙoƙari ba, kuma wani irin ƙoƙari ne da tana kokartawa, kuma gaskiya gashi wani sauyi na musamman, biredi ya ba da wani ɗanɗano na daban.
Namijin ƙoƙari ba. Gaskiya.
Ina fata masu gidaje za a ringa ƙoƙari idan aka kawo irin wannan biredi dai na san dama wani lokaci za ka ga kamar yadda na faɗa ɗazu yana ɗan ginsan mutane.
Sosai.
To amma kin ga idan aka samu wannan canjin za ka ga cewa da marmari ma a guje wani zai iya cewa a ƙara yin sa gobe.
Sosai ma kuwa.
Fatima, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara basira.
To masu kallon mu, ni ma na gode.
Dinga kawo mana abinci.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, da wannan shirin na Muna Ƙwarya za mu naɗi tabarman shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin shirye-shiryen da muka kawo muku, kuma kada ku manta tun da zaɓe ya gabato, dan Allah a fita a yi zaɓe ban da faɗa, kuma a tabbatar an zauna cikin ƙoshin lafiya. Kuma mata a nan ga ɗan kwatanta irin girken da muke kawo muku, kada kawai a zauna nan ga kallo a ce a yau Fatima yau ta yi kaza, gobe ta yi kaza, a'a, a nan ga ɗan kwatantawa a gida dai ana ɗan yi wa mai gida shi ma da yara suna samu suna ci. Sunana Naomi David tare da abokin aiki na
Muhammad Abubakar Suleiman
ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Ma'assalam.